Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙaddarata sanadin haske. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda da kallo ya bi shi yana jin tsoron dalilin zuwan Benja ofis ɗinsa. Shi ma motar shi ya faɗa yana son kore tunani da fargaba da suka fara shigar shi don ba wa kanshi ƙwarin gwiwa. Sai da ta tabbatar da nisan da Dr. Hisham ya yi, ya kai nisan kilomita 20, wanda ko da a ce mantuwa ya yi, to ya ci a ce ya dawo ya kuma juyawa. Shiga ofis ɗin ta yi sai da ta fara gabatar da aikin da ya kamata ta yi. Tsayawa ta yi tsakiyar ofis ɗin cikin ɗan yanayi na tunani, kafin kuma da sauri ta shiga bincike cikin duka durowoyi da ma'ajiyar magani da allurai. Ta ɗan wahala kafin ta gano abin da take buƙata. Wani kwali ne mai ɗan girma, bata bari na gano asalin kwalin meye ba ta yi saurin cusa shi cikin rigarta. Waya ta kuma zarowa ta yi danne-danne, da alama dai saƙo ta tura. Ajiyar zuciya ta sauke kafin wani ɗan taƙaitaccen murmushi ya ƙwace mata, wanda sautinsa ne kawai ya bani damar gane cewa murmushin ta yi. Kimtsa komai ta yi yadda yake sannan ta fita daga ofis ɗin ta rufe ta ba wa Baba masinja key ɗin ta wuce inda ta fi wayo. Barista Benja gida ya nufa kai tsaye yana mai ayyanawa da saƙa irin tashin hankalin da zai fuskanta daga wajen dukkan iyayensa a kan batun da zai je musu da shi. Mama ya fi tunawa yana jin kamar ita ce babbar matsalar shi. To amma shi duk baya jin wannan, ya san komai zai tafi yadda yake buƙata. Abu ɗaya ne zai tashi hankalinsa, a ce Farin ta rasa kwanciyar hankali da lafiyarta. Amma in dai zai samu waɗannan abun guda biyu, to tabbas ba shi da damuwa, su kaɗai yake tunani kuma yake da muradi a halin yanzu. Idan ba su ba duk wani abu da zai fuskanta ƙarami ne. Da wannan tunanin ya faka motar shi a ƙatuwar farfajiyar gidansu, wadda a kimance za ta iya cin motoci 10 ba tare da matsuwa ko takura ba. Da ɗaɗɗaya ma'aikatan gidan suke zuwa yi mai sannu, amsawa kawai yake da hannu kamar yadda ya saba. Ko motar bai iya tsayawa ya rufe ba. Adebayo ya ba wa key ɗin ya yi gaba, yana shiga falon da ita ya fara cin karo. Idanunta ƙyam a kan ƙofar shigowa. Alamun da yake nuna cewa ta ji shigowar shi, ko ma ya ce dakon shigowar tashi take yi. Tunda abin da ta ɗaura wa kanta kenan, tun bayan dawowar shi daga US, taɓe bakin shi ya yi lokacin da suka haɗa idanu da ita. Bai tanka mata ba ya yi shigewar shi, duk da cewa yana jin yadda idanunta suka biyo shi da kallo. Ƙwafa ta yi ranta duk a jagule, ita kaɗai ta san halin da take ciki a kan lamarin Benja. Ita kaɗai ta san mugun tashin hankalin da take ciki. Shi ya sa kullum ƙoƙarinta yana kan hanyar da za ta kawar da yarinyar nan. Saboda abin gaba yake yi. Kullum mafarkinta ƙaruwa yake a kan yarinyar. Ta kai ta kawo ko ɗan runtsawa za ta yi da rana sai ta yi wannan mugun mafarkin da wannan shaiɗaniyar yarinyar, a cewarta kenan. Duk irin daɗewarsa a shiri hakan bai hana shi dawowa ya tarar da Mama a falon ba. Duk da kasancewar yanzu ba ita kaɗai ba ce don an samu halartar iyalan gidan. Duba ɗaya ya yi mata ya san cewa ba ta ko motsa zuwa ƙofa ba, bare ta je wani wajen. Zama ya yi a kujerarsa ta ƙa'ida, don wannan kujera ko James bai isa ya zauna ba ko da kuwa shi Benja ɗin baya nan. Sannu bro, cewar ƙannen shi su Nala. Hannu ya ɗaga musu kafin ya maida duban shi kan Mom da Mr. Matthew. Mom, evening. Amsawa ta yi fuskarta cike da walwalar ganin Benja ɗin ya halarce su. Yanda ya yi wa Mom haka ya yi wa Dad. Sai hannu da suka sha shi da James. Cike da fara'a Mom ta ce, Nala, haɗa wa yayanku abinci don na ga yau bai sha'awar zaman dining room. Ta faɗa tana mai duban ta kan Benja ɗin. Sai ta ga bai ce komai ba, hakan yana nufin dai bai gwasale ta ba kenan. Hakan ya kuma ba ta ƙarfin gwiwar cewa da Nala, tashi mana ki yi hanzari. Da sauri Nala ta tashi ta je ta haɗo masa komai cikin nutsuwa don ta riga da ta san hali. Komai nashi a ƙayyade yake kuma a tsare. Ganin zai fara cin abincin bayan ta yi serving ɗin shi, sai suka wuce ɗaki ita da Kara. Don ba wani sakewa suke yi idan yana guri ba. Sai ya zamana daga Dad sai Mom da Mama da James suka rage cikin falon, bayan shi uban tafiyar. Cikin nutsuwa ya kammala cin abincin ya goge bakin shi da tissue. Haɗe hannuwan shi ya guri ɗaya suka ba da wani sauti.
Hakan ne ya sa duk hankulansu suka koma kan shi. Banda Mama da dama nata hankalin ko da yaushe yana kan shi. Ɗan jim ya yi kafin ya buɗe baki kamar wanda baya son yin maganar. Ya ce, "Dad, ina son zan kawo wata yarinya nan wajen Mom. Za ta zauna na ɗan lokaci ne, saboda ina bincike a kan case ɗinta. So tana samun barazana ta kisa, shi ya sa nake son dawo da ita nan ɗin." Yanda yake maganar kai ba ka ce za ta kawo hatsaniya ba. Mai da kanshi ya yi jingina tare da mai da idanun shi ya lumshe kamar ba shi ya maganar ba. Mom ce ta fara magana. "Benja, wace yarinya ce haka? In dai ka san zaman nata babu matsala, ba kuma zai kawo mana wata damuwa ba, ai shi kenan." Mr. Matthew ya zabura ya ce, "Ai kin bari ya faɗa mana wace ce yarinyar kafin ki zartar da hukunci." Dubansa ya maida kan Benja da idanunsa suke lumshe kamar ma baya jin abin da suke cewa. Ya ce, "Kai Benjamin, wace yarinya ce kuma meye asalinta da addininta?" Ɗan yatsuna fuska ya yi kana ya kuma cewa, "Idan ba ku manta da yarinyar nan da ake zarginta da shiga ƙungiyar asiri ba, ita ce." Ya faɗa hankalinsa kwance. Mama da tun fara maganarsa take kallon shi, kallo mai cike da ɗimbin razana da tashin hankali da za a yanka ta. Da za a yanka ta a lokacin, tabbas ba za a samu jini a jikinta ba. "What?" Mr. Matthew ya faɗa cikin hargowa da masifa. Rintse idanun shi Benja ya yi, yana jin tsawar har cikin hanjin cikinsa. "Are you stupid? Ban taɓa sanin cewa ba ka da hankali ba sai yau. Matsafiyar za ka shigo mana da ita har cikin gida, kuma wai ma ahalul kitab?" Girgiza kai Mr. Matthew kawai yake kamar tsohon ƙadangare, ji yake ba shi da kalaman da zai iya ci gaba da yi wa Benja magana da su. Mom kuwa shiru ta yi don ita in dai Benja ya zo da abu ji take ba ta da ja a kansa. Sam ba ta son a dinga yawan takura masa, tunda shi ɗin yaro ne mai biyayya ba kuma mai yawan magana ba, sannan kafin ka ji ya nemi abu ko wata buƙata a gurinsa abu ne mai matuƙar wuya. Shi ya sa take ganin bai cancanci da a dinga takura masa ba a kan abin da bai fiye nema ba. James kuwa gaba ɗaya hankalinsa yana gun Mama da ya fuskanci kamar ba ta cikin hayyacinta. Tashi ya yi ya koma kusa da ita tare da sa hannu ya ɗan girgiza ta. Wata ƙatuwar ajiyar zuciya ta sauke tare da ƙara mai da hankalinta kan Barista Benja da ya yi lif tamkar wanda baya cikin falon. Haɗe hannayenta ta yi cikin neman agaji da roƙo ta ce, "Benja, na roƙe ka da girman iyayenka, kar ka kawo mana wannan annobar cikin gidan nan. A haka ma ya muka iya da ita bare ta shigo rayuwarmu gaba ɗaya. Ka taimake mu in dai kana son farin cikinmu da walwalarmu tare da kasancewarmu cikin ƙoshin lafiya. Ina roƙonka kar ka kawo ta gidan nan, ka bar ta a can inda take. Shigowarta rayuwarmu masifa ce, bala'i ne mara ƙarshe. Ku ba za ku gane abin da nake nufi ba, amma lokaci shi zai nuna komai. Duk da cewa ba na fatan wannan lokacin wanda yake daidai da wucewar numfashi da rayuwarmu." Rintse idanunsa ya yi da ƙarfi yana jin shigar maganganun Mama wanda suke tamkar ɗigar ruwan dalma cikin zuciyar shi. Maganar Dad ita ce ta sa ya ɗan buɗe manyan idanunsa da suka sauya kala. "Mama, ki daina ma wannan zancen, ba zan taɓa lamunta ya kawo min wannan yarinyar cikin ahalina ba. Ba zan taɓa lamunta da haka ba. Ki yi shiru ki kwantar da hankalinki." Tashi ya yi ya kaɗe jikin shi tare da ɗaukar sandar shi ya haura sama yana ci gaba da bambamin faɗa. Lokaci ya duba kana ya kalli Mom ya ce, "Zan je na ɗauko ta yanzu, Mom." Ido Mom ta fiddo cike da tsoro sai kuma ta kalli hanyar da Mr. Matthew ya bi. Ta ce, "Son, kar ka yi abin da zai zo ya ɓata duka rayukanmu. Ka bari ka fahimtar da shi a hankali, in ya so sai ka ɗauko ta." Kuka Mama ta saka, "Kai kam wane irin yaro ne mara albarka? Benja, me yasa ba ka jin magana? Wane irin hali ne da kai haka da yake neman jawo mana masifa?" Ko kallon inda take Benja bai yi ba sai ma mom ɗin shi da ya koma ba wa ƙwarin gwiwa. Cikin muryar shi mai cike da nutsuwa ya ce, "Mom, kar ki damu, zan ɗauko ta, saboda haka na faɗa musu. Sun yarda da ni. Sun yarda da ni. Ban san na zama ƙaramin mutum a ban san na zama ƙaramin mutum a idanunsu. Daga baya zan ji da matsalar Dad da wannan tsohuwar." Ya faɗa yana duban inda Mama take. James yana faman lallashi. Jinjina kai ta yi tana son haɗiye tashin hankalin da take ji. Cikin takun shi nan mai kama da na sarakai ya bar falon. Mom ta bi shi da kallo cikin tsananin damuwar abin da zai biyo baya.
Ita kaɗai ta san waye Mr. Matthew, ita kaɗai ta san halin shi da kafiya. Ta san zuciyar shi yadda zato bai zata ba, shi ya sa take matuƙar tsoron abin da wannan matsalar za ta jawo wa Benja da kuma yarinyar da yake shirin kawowa cikinsu. Tashi ta yi ta bar falon, ɗakinta ta wuce don a halin yanzu ba ta da ƙarfin halin tunkarar inda Mr. Matthew yake. Mama, idan fa kin kwantar da hankalinki wannan ɗin ba wani abun ɗaga hankali ba ne. Cewar James kenan da yake ta faman ba wa maman baki. Cikin koɗaɗɗun idanunta ta kalle shi ta ce, ta yaya ne zai zama ba abin damuwa ba? Gyara zamansa ya yi kafin ya ɗan duba gefe da gefensa da duk wata ƙofa da ke mahaɗa da falon. Sai da ya tabbatar da cewa babu kowa babu motsin kowa. Kana ya yi ƙasa da murya sosai ya ce, Mama, zuwanta gidan nan tamkar mu aka kawo wa ita. Hankali kwance za mu gama da ita, ta duk hanyar da muka yi niyya. Ina tabbatar miki da cewa ko ke za ki iya ɗora mata fulo ta sheƙa. Kin ga shi kenan ba mu da wata sauran damuwa. Matar da ke kuka sai ga ta tana dariya. Tsaf ta goge hawayen da suka yi saura a kan fuskarta kana ta ce, James, ban san da wane baki zan gode maka ba. Ban san da kalamin da zan jinjina wa baiwa da basirarka ba. Ka share min hawayena, na ji daɗi kuma na karɓi shawarar nan da hannu biyu. Ta faɗa cike da jin daɗi. Shi ma murmushin yake yi yana mai jin daɗin yabon da ta yi masa. Ƙarfe 9 na daren a ƙofar gidan Adda Batul ta yi masa waya kawai ya ɗauka ya kira ta. Ba a jima ba sai ga ta sun fito tare da Farin. Sai ƙaramar akwatin tsakiya a hannun Adda. Gaisuwa suka yi cikin mutunci kafin ta ba shi akwatin ya saka a bayan mota. Ita kuma ta zaunar da Farin ɗin a kujerar mai zaman banza. Duban Barista Benja ta yi kana cikin muryar ta kasa ɓoye alhinin da take ciki. Ta ce, ga ta nan barista, Allah ya taya ka riƙo. Ba sai na maimaita maka matsayin Farin ba. Ka san komai, don haka wuƙa da nama suna hannunka. Ina yi maka kyakkyawan fata ta sanadin ƙaddarar Farin. Bai fahimci komai ba kamar yadda ita ma Addan ba ta ba shi damar fahimtar ba. Don haka kai tsaye ya mata alƙawarin zaman Farin cikin inganci da ƙoshin lafiya. Dukkanin magungunanta wanda ba su ida ƙarewa ba suna cikin akwatin. Barista ya ce shi kenan, ki kwana lafiya. Daga haka ya shige motar tare da yi wa Adda Batul alama a kan ta shige gida. Sai da ya ga shigarta kana ya matsa ya yi wa mai gadin gargaɗi a kan ya saka idanu ya kuma lura da aikinsa saboda saɓanin da aka samu jiya. Ya ji kuma ya gamsu, don haka ya yi saurin shigewa gidan ya datse ƙofar gidan da ƙaton kwaɗo. Ya koma bencinsa ya zauna yayin da shi kuma barista tuni ya harba motarsa kan kyakkyawar kwaltar da ke shimfiɗe bisa layin. Abba tun ɗazun yake zaman jiran Dada wadda ita kuma fahimtar hakan da ta yi ya sa ta kasa gama abin da take yi. Lura da hakan da Abba ya yi ne ya sa shi yin gyaran murya tare da cewa, ki gama kale-kalenki zan jira ki ko safiya za ki kai ba ki gama ba. Bata kula shi ba ta shige toilet, bata wani jima sosai ba ta fito shirye tsaf cikin doguwar rigar bacci mai taushi da ƙaramin hannu. Ɗan tsayawa ta yi tana neman abin yi kamar wadda ta tuna da wani abu, sai ta yi saurin nufar ƙofa za ta fita daga ɗakin. Kafin ta ƙarasa Abba ya riga ta don har ya cire key ɗin jikin ƙofar. Bayan ya murza shi alamun dai rufe ƙofar ya yi. Ɗan duban shi ta yi kafin da ƙyar ta buɗe baki ta ce, me haka ne? Ina son fita kuma ka rufe min ƙofa. Eh, ina son yin magana da ke ne shi ya sa kuma na ga ba ki da lokacin tsayawa ki saurare ni. Ai Yusuf, tuni lokacin tsayawa na saurare ka ya wuce. Tuni ka ɓarar da wannan damar taka, don haka ka bani key na je na yi sabgata. Kallonta yake yi da mamakin canzawarta. Ya ce, Khadija, wai me ya shiga kanki ne kike ta yin abubuwa irin haka? Ai kai za a yi wa wannan tambayar yallaɓai. Ta faɗa tana juyawa zuwa bakin gadonta. Can ƙarshen gadon ta je ta zauna, binta ya yi yana cewa shi kenan tun da hakan kika zaɓar wa kanki. Kuma ki kwana da sanin cewa abin da kuka shirya yi ke da Yadiko ba da yawuna ba, ban kuma lamunta ba. ‘Yata ba za ta je gidan kafirai ta zauna ba. Tun wuri ki canza tunani a kan banzan tunanin da kika yi. Wani duban baka isa ba ta yi masa kafin ta ce, wallahi Yusuf, ba dan ba dan ba da sai na ce kai ma ƙwaƙwalwarka ta samu matsala. Amma idan ba haka ba ya za a ki dinga neman nuna ikonka da isa a kan ‘yar da ka riga ka sallama wa duniya ita? Tun ranar da aka dawo daga kotu ka yi bankwana da Farin, ka bar mana ita mu da duniya. Wanda da ba don mu ɗin muna ƙaunarta ba to da sai dai ta bi hanyar ya Ta bi hanya yara na jifanta suna kiranta mahaukaciya. Ko a kashe ta ko mota ta bi ta kanta ko kuma ta ci gaba da bin bola. Duk wannan za ta faru ne da a ce mun juya mata baya kamar yadda kai mata, kai da ‘'ya'yanka da ‘'yan uwanka. Don haka yanzu ba ka da ta cewa a kan lamarin Farin. Jan bargo ta yi tana shirin kwanciya tare da ci gaba da cewa, wannan ɗin ma ba don soyayya ko tseratar da rayuwarta kake yi ba. Ka san cewa idan ta je can ɗin za ta tsira ne kuma rayuwarta za ta haska tamkar wata ɗan daren 10. Katse ta Abba ya yi cikin fushi da jin ɗacin maganganunta. Bayan na Yadikko ba su gama narkewa ba ga shi nata sun biyo bayan wanda suka fi na Yadikko ciwo. I mana, dole su fi na Yadikko ciwo tunda ita ɗin matar shi ce, ƙarƙashin ikon shi take. Amma ta rufe idanunta tana gasa masa duk maganar da ta zo bakinta. Cikin fushin da yake kuma taso masa ya ce, tun da haka kika zaɓa na rabu da ke, duk abin da ya biyo baya kar ku yi kuka da kowa, ku yi da kanku. Dama dai hakan ya fi. Ta faɗa tana rufe fuskarta da bargo, a lokaci ɗaya kuma tana rufe su a ƙoƙarinta na san gayya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.